الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Alhamis. Yau muna 14 ne ko ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 2 ga watan 4 shekara ta 2026. Mun sake haɗuwa a farfajiyar wannan makaranta na Alfaruk Islamic Academy da ke nan unguwar Dosa cikin garin Kaduna da ke tarayyar Najeriya, domin kammala littafinmu mai suna As-Sihru Khataruhu At-Tahsinu Minhu Kaifiyatu Hallihi, wato littafin da muka faro dauransa ko muke karatunsa mai sunan sihiri, hatsarin da ke cikin yin sihiri, sannan yadda mutum zai katange kansa daga sihiri, da kuma yadda mutum zai warware sihiri idan ya shafe shi ko ya same shi, ko yadda za a warware ma wanda sihiri ya aka harbe shi ko aka shafe shi da sihiri. To, littafi na na baya ban gan shi ba, wannan wani ne daga a Madina na samo shi, sati 2 kenan na ɗauko shi a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Darasi na nawa ne? Masha Allah. Wannan shine darasi na nawa? Mun yi 19 ko wannan ne na 19? Wannan ne na 19. In Allah da kuma a darasi na 20 gobe za mu kammala littafin bi iznillahi insha Allah. To, wannan shine darasi na 19. Za mu tashi shafi na 71. Malam ya masa take da alkahinu. Yanzu kin yadda da ɗayan ne? Yawwa. Alkahinu, boka, in ji malam Bahaushe. Duk da asahir da alkahin da al'arraf, mu da Hausa duk boka muke ce musu, amma a Larabci ko a wurin ma'anan za ku ji yadda bambance-bambancen su suke. Amma da shi malam Bahaushe duk boka yake nufi da su. Malam ya ce man huwal kahin. Wannan littafi kun tuna mawallafinsa aiko? Shine Sheikh Dr. Abdul Muhsin bin Muhammad Al-Qasim. Babban limami ne, ɗaya daga cikin limamai kuma masu yin huɗuba a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu yana nan a raye. Ya sadaukar da rayuwarsa gaba ɗaya wa addini. Wannan mutumin a masallaci yake rayuwa, sai dai kawai ya rubuce-rubuce, ya sharhi, ya wallafe-wallafe, a buga a yaɗa ma duniya. Ko aure ma shi ya ce ba zai yi ba. Kuma kaman aya cewa sa'anmu ne dai haka nake ga, ko ya girme mana kaɗan ko kuma dai mu zo sa'annin juna da shi. Allah ya saka mishi da alkhairi. To, a ne ce man huwal kahin, wane ne a musulunci ake ce ma alkahinu, boka? Ya ce alkahin, idan aka ce boka a shari'ance, huwa shine duk wanda allazi ya kasance ya za'amu, yana ikirari, annahu ya arifu, cewa wai shi yana da ilimi, ya san ma sayahsulu fil mustaqbal, abin da zai faru a nan gaba. Wance za ta yi kuɗi, wance zai mutu, wane zai mutu ran kaza, wane zai mulki, wane zai talauce. Kaga duk wani abu ne da bai riga ya faru ba, amma shi sai ba da labarin cewa wai ya san abin da zai faru a nan gaba. Na gaya muku a darussan baya, ko a nan unguwar Dosan akwai gidan da aka gina ma wani a can 'yan majalisu, lokacin wani tsohon shugaban ƙasa aka gina mishi. Yaro ne ɗan ƙarami aka aje shi a bila, saboda shi yana iya faɗin wai me zai faru gobe. Shi amfanin shi kenan, banza ta kori wofi. Yanzu gashi ba shi ba su ɗin ba, duk an tafi. Me yasa ba kauce ba? Ba kauce ma faruwan hakan ba. To, duk wanda yake ikirarin cewa ya san me zai faru gobe, shi ake ce ma alkahin. Fa yadda'i mathalan, sai ringa ikirari, misali yana da awan cewa annahu ya'rifu, ai shi wai ya san matasa ya mutu fulan, yaushe wane zai mutu.
Ana faɗa muku ko da muna yara a Zaria, akwai wani gida da ake sai da waina, irin waina a zaure ɗin nan, wanda mutanen Zaria sun san irin wannan, a ce zauren gidan wani ana sai da waina. Sai an zo sayan waina, wani sai rinka kallon tafin hannun mutane, ya ce wane wai talaka ne, wane zai kuɗi, wane zai daɗe a duniya, wane zai mutu da wuri. Da ya faɗa ma wani ko ya ce to wallahi sai na ci kaza kazanka, sai ya canza mai fatawa, ya ce to ba haka bane, sai ya bashi wata. Kaga ƙarya ce kenan. Wa hal fulanun sayishu sa'idan amla, kuma yana ikirarin cewa shin wai ya san wane zai rayu cikin kwanciyar hankali da walwala da jin daɗi da wadata, amla, ko a'a, wane ba zai samu walwala ba, ba zai samu jin daɗin rayuwa ba, zai shiga kunci. Wa nahu dhalika, da masu waɗanda ba mu ambata ba, min umuril mustaqbal, daga cikin al'amuran da za su zo ne a gaba. Akwai wanda ya sai san me zai faru a gaba? A'a, babu. Wala tadri inna Allaha indahu ilmu sa'ati ko sai mene? Wa yunzilu ghaitha wa ya'lamu ma fil arham fama tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Ba wanda ya sai san waɗannan abubuwa din sai Allah. Wa hadha kahin, irin fa mutumin, irin wannan bokan, yadda'i shay'an, yana ikirarin wani abu ne, yana cewa ne fa ya san wani abu wanda almala'ikatu war rusul, mala'iku kansu da manzanni, la ya'lamuhu, ba su san shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kansa bai san gaibu ba, sai abin da Allah ya sanar da shi, ya fifita darajar shi da matsayinsa da shi. Kun fahimci magana? Yawwa. Li'anna ilmal ghaib, domin lallai ilimin gaibu, la ya'lamuhu illa Allah, ba wanda ya sai san shi idan ba Allah ba. Qala subhanahu, Allah subhanahu wa ta'ala da kansa yake cewa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah, ba wanda ya sai san abin da ke sama da ƙasa na gaibu idan ba Allah ba. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, kuma mutane kansu ba san yaushe ne ran da Allah zai tada alkiyama ba. Ko akwai wanda ya sani yaushe za a tado da mutane daga mutuwa a dawo da su cikin rayuwa? Ba wanda ya san wannan sai Allah. Allah ka tado da mu cikin aminci, da mu da wanda suka riga mu da imani. Wa qala azza wa jalla, haka Allah mai girma da buwaya ya faɗa an nafsihi, dangane da kansa, yana ma kansa kirari, ya ce alimul ghaib, Allah shi ne masanin abin da ya ɓoyu, wa shahadati, da abin da ke sarari, al-aziz, kuma shi ne mabuwayi mai ƙarfin da ba a gagaran shi, wani abu bai gagaransa, al-hakim, amma tare da ƙarfin shi baya zalunci, sai dai hikima. Ka san galibin wanda ya ƙarfi zalunci yake yi. To Allah shi ya buwaya amma ba azzalimi bane, subhanahu wa ta'ala. Wa abrajul hadhi allati yaz'umunaha naw'un min anwa'il kihana. Wa abrajul hadhi, taurarin sa'a, irin wanda zaka ji yanzu bokaye za su ce mamace wannan auren fa a ƙara wata ko a rage saboda tauraro kaza ya fito a wuri kaza. Kun san ana irin wannan, ko a can dai tauraro ya fito a wuri kaza, kar ki tafi kasuwa. Sun cuce ki, da kin je ma da kin yi kuɗi kila a lokacin. To abrajul hazz, irin taurarin sa'a wanda suke amfani da su, allati yaz'umunaha, wanda suke ra'ayanta su a can an ga tauraro kaza sarki kaza zai mutu, ko wani zai, ko so za a yi sabon sarki, ko an haifi wani wanda zai zama wani kaza a yau ɗin nan, shi yasa tauraro kaza ya fito. Duk wannan mala ce nau'un min anwa'il kihanati, nau'i ne daga cikin nau'in bokanci, ba a son musulmi ya yi su. To yanzu mun ji waye boka ko, kuma mun gane ƙaryan shi matun anan. To sai mala ya ce haqiqatul kuhan, su wane ne haƙiƙanin bokaye, menene haƙiƙanin bokancin su da su bokayen kansu? Mala ya ce akhbaran nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an haqiqatil kuhani bi kalamin mujazin azim. Man haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akhbara, ya ba da labari, an haqiqatil hukkan al-kuhan ko su wane ne haƙiƙanin bokaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace su bi kalamin, da wasu kalmomi, mujazin, takaitattu amma masu amfanarwa da gamsarwa. Ka faɗa abu ɗan kaɗan amma ya game komai cikin ma'ana a fahimta.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi suwaye bokaye a cikin wasu 'yan kalmomi takaitattu wanda ya isa kowa ya gane ya miƙa wuya a cikinsu. Indama su'ila anhum, kuma ya faɗi wannan ne a yayin da aka tambaye shi game da al'amarin bokaye. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laisu bi shay'in, su ba komai ba ne, ƙarya suke muku, ba su san gaibu ba, kuma ba sa azurtawa, ba sa kashewa, ba sa rayawa. An fahimta? Laisu bi shay, ba su isa komai ba. Bi ma'ana duk wanda Allah ce zai zama sai ya zama, ko sun ki ko sun so. Innama amruna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Kai da Allah ya tashi gwada bajinta nuna su banzan bazara ne, Fir'auna da su yake takama, kuma sai aka ce da ya raina Annabi Musa dan a gwada mai basu isan ba. Sai aka raina Annabi Musa a gidan kuma suka halaka sanadiyansa. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisin. Qala Shaykhul Islam rahimahullah, Malam Shaykhul Islam Ibn Taymiyya Allah ya masa rahama ya ce, kalmunajjimin, irin waɗannan bokaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kore su da cewa ba kowa ba ne su, kamar misalin almunajjimin, masu hasashen taurari, su ne misalin da na yi a ɗazu. A ce in an ga tauraro kaza kaza zai faru, ko tauraro kaza yana ba da sa'a akan abu kaza, don haka za a iya yin kaza. Mal mu'azzimin, da masu tsara yadda za a yi camfi, yadda za a yi camfi. Wasu su haka suke, sun iya bugan ruwan ciki, dama duk yan 419 ne. Inda za ka gane lamba ɗaya sai ya ce aikin akwai wahala, kuma sai an kashe kuɗi da yawa, kuma kuɗin fashi za a ba. Kun fahimci magana? Da zai ce ku kwashi kuɗin ku kai masallaci gaba ɗaya, sai a fara tunanin ko gaske ne. Amma shi zai gyara ƙashin miyanki da aljihunki kuma ya halaka ki ba imani. Inda yana arziki, ya azurta kanshi mana, ya azurta kanshi da yana yi. Amma me yasa zai ce ke ki kawo? Da ya iya aida bai jira wani ba, da baka ga 'ya'yan shi cikin tsummo kara da wahala ba. Haka ne ko ba haka bane? Haka ne. To shine wa amsalihim, mala ce da ire-iren su. Fa fihim min al-jahl wa dalal, a tare da su a cikin su akwai jahilci, abin da yake na jahilci da bata, wal kadhib, da ƙarya, wal muhali, da faɗin abin da ma ba zai yiwu ba. Za su ta faɗa ma mutum kuma sai ya yarda, kuma ƙarya ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. Yanzu wanda Allah ya ce zai mutu, akwai wanda sai hana shi mutuwa? Babu. Wal muhalu ma la yuhsihi, suna faɗin abubuwa ire-ire waɗannan na jahilci da ɓata da ƙarya, da irin faɗin abin da ma ba sha yiwuwa. Waɗannan abubuwan za su yi ta faɗa muku su ma la yuhsihi, irin adadin ma da ba za a iya iyakancewa ba, ma'ana ƙaryansu na da yawa. Illa zul jalali la yuhsihi, ba wanda ya sai iya iyakance irin ƙairairayen su idan ba Allah ba, shine zul jalal. Allah ne kadai san irin ƙaryan da suke ma jama'a. Fa mafatihul ghaibi, mun sani, ku sani ya ku yan uwa, mabuɗan sanin gaibu gaba ɗaya, kullu ha biyadil wahidil qahhar, suna hannun wanda yake shi kadai ne mai tursasawa kuma mai rinjaye. Shine wa? Allah. Allah ne kadai ke da sanin gaibu. Wannasu, haka nan mutane, ya'lamuna kadhibal kuhan, su ma in sun natsu suna gane ƙaryan da masu sihiri, masu bokanci suke yi, wa adama sidiqihim, da rashin gaskiyansu. In ka natsu sai ka gane cewa su maƙaryata ne. Walakin na dha'fal iman, sai dai rauni irin na imani, wa tasalluta shayatini, da kuma ƙarfi da iko irin na shaidanu, yahdu bihim, shi yake ɗaukan wasu mutanen ila ma'siyatillahi, zuwa ga saba ma Allah, kaga suna zuwa gidan bokaye. Raunin imani ne kawai zai sa mutum, da kuma jewa shaidan ya riga ya fi ƙarfin shi, ya sake ma shaidan har ya rinjaye shi, shi zai sa ka gan shi a gidan boka. Mun shiga yammacin da za a shiga daren Juma'a ko? Kun san wannan yammaci ne mai daraja ko? To na rantse muku da Ubangijin Ka'aba, yara ne makarantar nan aka kawo. Daga cikin abin da ya sa aka kawo su, saboda yan uwan da aka samu saɓani, aka ga nan ne kawai za a kawo su maslaha. Ubansu a gaban boka ya mutu a daji. Gaban boka ya mutu. A gaban boka ya mutu har lahira. Ai baka san ranar mutuwan bane, shine matsalan. Sai a ce ai za a gyara rayuwan fa yanzu, ai gafara ta Allah ce, azaba ma ta Allah ce.
Azaba na Allah ne. Ayan da ta faɗi Allah na da rahama ita ce dai ayan da ta faɗi Allah na ɗanɗana ma mutane azaba. Jama'a, kar ku yi barin imaninku. Duk wahala, duk rintsi, ki tsaya inda Allah yake so. Ba wani matsala. Wahala, wahala, wannan Allah ya sa laqad khalaqnal insana fi kabad. Kowa zai wahala, amma dai ki dogara da Allah, shi zai baki mafita. Allah kuma ka tsare. Qala Shaykhul Islam, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, ya ce: qad alima al-khassatu wal amma. Lallai masu ilimi daga magarin mutane wanda ba su da ilimi, shine al-khassa, ai ma'ana ɗaliban ilimi da malamai, wal amma, da wanda suke ba su ba, sun sani haƙiƙanin sani, bi tajarrubi, ta hanyar yau da gobe da gwaji, wattawaturi, da abin da ilimi ya kawo wanda ba a isa a ƙarya ba, a ƙaryata ba. Ilimi ya tabbatar, yau da gobe ya tabbatar da cewa annal ahkam allati yahkumu biha almunajjimun, lallai hukunce hukuncen da masu amfani da taurari a babin sihiri suke yi, yakunul kadhibu fiha, ƙaryan da suke sharara ma mutane a cikin wannan abin da suke hukunta su faɗa, a dha'afa sidiki, ya ninninka gaskiyan da suke faɗi. Ko sun faɗi ƙarya ko sun faɗi gaskiya, ƙaryansu ya fi gaskiyan yawa. Za mu ji a gaba. Hiyalul kuhan, wayau da dabaran da bokaye suke ma mutane. Dama duk 'yan 419 ne, 'yan damfara. Mala ce lil kuhani hiyalun kathira, bokaye suna da dabaru masu yawa, yattakhidunaha, wanda suke riko da ita, inda man ya'ti ilaihim, a yayin da wani ya zo zuwa gare su. In mutum ya zo, sun san da suke kwantar da shi. Liyuthiru lahum annahum ya'lamuna al-ghaib, suka musu wayo don su bayyana musu, su bayyana a gare su cewa lallai su sun san gaibu. Wa min hiyalihim, yana daga cikin irin dabarun da suke yi, idza atahum man yas'alu an umuril mustaqbal, idan wani ya zo wurinsu zai tambaye su dangane da wani al'amarin da zai faru a nan gaba, yukhbirunahu, sai su bashi labari, bi umurin, da wasu al'amura, mujmalatin, wanda suke dunkulallu, suke da dunkulalliyar ma'ana. Ma'ana za su faɗa maka da sun kalli yanayinka, sai su faɗa ma maganan da ba za ka tsira ba. Da sun ganki da leshi mai tsada, motarki mai numfashi, fatarki na sheƙi, kin ga ba za ta kawo miki maganan talauci ba. Za ta zo miki da abin da cewa za ta yi tunanin gidan hutu kika fito. Da ta ganki hannu baka hannu ƙwarya, hijabinki ba guga, ga kinan kalar rigan daban, kalan zanin daban, to wannan sai ta faɗi abin da ta san cewa za ki iya. Ba za ta faɗo wanda ba za ki gagara biya ba ko za ki abin nan. Ina fata an fahimci wannan. To wannan suna amfani da shi saboda tahsulu li kulli insan, suna faɗan wasu abubuwa da suke faruwa ga kowane mutum. A ce ba kikan ji gaban ki wani lokaci ya faɗi ba, to wa wani lokaci gaban shi bai faɗi? Ko a ce kikan ɗan ji ciwon kai wani lokaci, musamman idan ana tsananin sanyi. A to mura kike ai, kaji za ce miki wayo. Ki nemi paracetamol da Panadol night, ki bacci maishi, zaki tashi ki je ki garau, shikenan. Ko likita ya faɗa miki me zaki. To amma sukan faɗa abin da ke fara ga kowane mutum. Fa yaquluna mathalan, misali kaji suna cewa sayahsul laka alhammu thumma yazul. Ai wani lokaci kakan ji bakin ciki a ranka ko, amma sai ka ji daga baya babu shi. A'a, to wannan sabon labari ne. A ce maka kare ya ciji mutum, abun mamaki ne. To amma labari shine a ce ga wani ce yana ta cizon kare. To kaga wannan ya zo da labari. To shine sukan yi irin wannan. Yattakhiduna hadhihi alhilata, suna riko da irin wannan dabara ne, li'annahum ya'lamun, domin su sun san, tabbas sun san cewa anna alhamma, lallai bakin ciki da damuwa, la yutawilul insan, baya tsawaita ga mutum. Yanzu nan kika yi kuka, kika yi kuka, an jima nan zaki ji kuma sai a ji ya jinki kina dariya, ko gobe sai a ji ki kina dariya. Ko ba haka bane? Ko wani ya lallashe ki ko bai lallashe ki ba, sai Allah ya kawo saukin da kin lallashe kanki, shikenan. Bal kai ba ma haka ba, yanfariju anhu bi rahmatillah, zaka gama kafin ma wani ya ma sanadiyan bakin cikin, sai Allah ya yaye ma bakin cikin da rahamarsa. Allah ka yaye ma duk wanda ke cikin bakin ciki. Aw yaquluna lahu, ko ka ji bokayen nan suna faɗa ma mutum, suna cewa da shi saufa yahsulu laka rizqun fil mustaqbal, to za fa kai arziki nan gaba. To kana zuwa kasuwa dama Wani ma bai je kasuwan bai arzikin, ko ba haka ba ne? Allah ji kan marigayi Abacha da rahama. An ce ya taba zuwa zai wuce, wani yunkurin ya magana da shi. Kun san kusan ba shugaban kasan da ke da security Abacha ba. Suka nemi su mudu mudu da shi. To dan hayaniyan da aka yi din, shi shugaban kasa sai ya juyo ya haka, sai shi wancan sai ya zagi shugaban kasan da wani irin zagin da suke ma junansu a secondary school. Ashe secondary school mate ɗinsa ne. An ce shugaban ƙasa ya juya zai tafi ne, sai ya zagin, sai kawai aka ga yana jinjina hannu yana juyowa. Kowaye wannan? Kawai ce a buɗa mai ya taho. Bai bar wurin ba sai da ya arziki. Eh, to shine. Amma sai boka ya zo ya ce maka wai gaba za ka yi arziki. Dama za mu yi arziki manan Allah yadda ko ka ƙi ko ka so za mu yi arziki, kuma ba kai saka hana ba, kuma ba kai saka hana ba. Kana kallo za mu yi, kuma ba yadda za ka yi, kuma haka Allah ya kaddara na duniya da lahira. Bi ai mun riga mun yi arziki ma mun Allah yadda ga tauhidi ga sunna. To me arziki in ba shi ba? Shi ne arziki, ba tarin kuɗi ba. Kuɗi arna ma na samu. Eh, to ya ce wasu ne ya ce maka za ka yi arziki nan gaba. Li'annahum ya'lamuna, domin su bokaye sun san cewa annallaha takaffala bi rizqi kulli makhluqin, sun san ai Allah ne ya ɗauki nauyin azurta duk wani abin halitta. Tsuntsu ma da bai da hankali gashi ne yana ciye. Kun taba ganin tsuntsu yunwa ta faɗo da shi ya mutu? Ke kin ga tsuntsun da yunwa ya sa ya yana da hankali? Yana da ofis? Digirinsa nawa? To wanda ya azurta wannan sai ya kasa azurta wanda ke masa sujada? Shi yasa kawai kakku ci haram, ku yi haƙuri, duk Allah ya aje mu kowa nashi. Nahnu qasamna bainakum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Hai, ai boka ya fitina ne malam. Kun san su sharri, duk wanda ka ga zama fitsararre to yana gadara da boka. In ka bi asalin shi, in shugaba ne dan siyasa, sai ka ga yana da boka a gefe, sai ka gani da wuya ne. Akwai waɗanda ba su da shin, Allah yawaita mana irinsu, amma wallahi majoritinsu suna da bokaye. Wani a sahun gaba ɗan kasuwa ne, za ku yi sallah a masallaci, amma fa yana da bokan da ke bashi sa'an kasuwa. A masallaci ba zai sallah, amma yana da bokan da ke buga ma waya ko ya je wurin shi. Wani har da jini ake sa shi ya wanka, wani ya taka Qur'ani, wani a hana shi zuwa sallan Juma'a, a ce da ka je arzikin zai tafi. To ai dama matsayaci kake, wanda bai sallah ina magana arziki? Aw yaqulun, ko ka ji bokayen nan na ce ma mutane, saufa tasma'u khabaran yasurruka fi hayatik, da sannu zaka ji wani labari da zai sa ka farin ciki a rayuwanka. Ha, to wannan wani abu ne daban. Yadda kana zaune zaka ji wani labari mara daɗi, wata ran kana zaune sai ka ji labarin da kuma zai share maka hawaye. Wa annahu huwa adhaka wa abka. Li'annahum, domin su bokayen nan, ya'lamuna, sun san cewa annal hayata fiha farahun wa huznun, duk rayuwar duniyan nan fiha, a cikin ta akwai farahun, farin ciki, wa huznun, da bakin ciki, wa hammun, da damuwa, wa farajun, da kwaranyewan damuwa. To wannan kuma ita ce ma'anan duniya, classical definition na duniya kenan. Wa nahwa dhalika min al-umuri al-mujmala, da ma wasu wanda ba mu ambata ba na irin waɗannan al'amura dunkulallu na maganganu, allati taruju ala man yaghfala an akadhibihim, waɗanda ake hada, wanda ake hada ta a yada ta mamaye ko ina daga cikin ƙarerayinsu, abinda suke cin kasuwa da shi kenan. Kadhibul kohan, ƙaryan da bokaye suke yi, su ɗin maƙaryata ne, ba kuma ni na faɗa ba. Malam ya ce akhbaran nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah sabata gare shi yayi hadisi, ya ba da labarin cewa annal kahina, lallai boka, yakdhibu fil khabaril wahid, in ya tashi magana yakan yi ƙarya a cikin labari guda ɗaya, mi'ata kadhbatin, ƙarya 100. Kama ƙala sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya faɗa cikin wani hadisi mai tsayi da ya koro a cikin Sahih Bukhari da Muslim, yake cewa hatta yulqiyaha ala lisani sahir, mala'ikun aljanu wani kan hau kan wani a cikinsu, wani ya hau saman wani, ya hau saman wani, hassi sama kusan sama na ɗaya, su sato magana abin da Allah ya riga zartas ma mala'iku cewa za a yi kaza. Shine za ku ga wannan taurariya mai wutsiyar da galibi kuke cewa in Allah ya jefe su da ita sai ta ƙona daga na saman har ƙasan, wani ya jinya, wani ya mutu.
To a ciki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah kan ɗaga musu kafa wani lokaci su ji wata magana guda ɗaya na daga abin da Allah ya faɗa mala'iku, ma'ana mala'iku suke faɗa cewa Allah ya zartas da haka. To ba za su bari ba hatta yulqiyaha, har sai ya zo ya jefa wannan kalmar da suka jiyo ala lisani sahiri, akan harshen mai sihiri, awil kahin, ko boka. Sai ya ci gaba da bayani, shine ɗigo guda ukun nan. Ma'ana bayanin bai shafi wannan gaban ba, ya kai mana har zuwa ƙarshen inda muke buƙata ne. Sai ya ce fa yakdhibu ma'aha, sai su hada da ƙarya tare da wannan gaskiyan guda ɗayan da suka ji, su cakuɗa ta da ƙarya mi'ata kadhbatin, ƙarya guda 100, gaskiya ɗaya ƙarya 100. Wannan fasiki kenan. Saboda a musulunci in gaskiya ya rinjayi ƙarya, salihi kenan, nagarta ya rinjayi barna, barna ya rinjayi nagarta, kuma fasikanci kenan. Walau kana laka sahibun, mala ya ce ku auna ma da hankalinku za ku gane, inda a ce kana da aboki, yakdhibu fil khabar al wahid, in ya tashi baka labari, a labari guda ɗaya sai ya maka khamsa kadhabatin faqat, ya ma ƙarya guda biyar a labari ɗaya. Ya baka labari ɗaya amma ya ƙarya biyar a ciki. Lahajartahu, in ka gane wannan, ya ce wallahi za ka nisance shi ne kai mutumin kirki ne. Mutum ya zo baka labari ɗaya ya ma ƙarya biyar, tabbas sai ka guje shi. Wala tajannabta suhbatahu, kuma sai ka nisanci abokantaka da shi. Kaga ya zama qurana usu kenan, ya zama abokin banza. To ya ce da sai ka nisance shi, li'annahu, domin shi wannan wanda ya baka labari ɗaya maka ƙarya biyar, istakhaffa bi aqlika, ya raina maka wayo, ya ɗauki hankalinka sakwa-sakwa, ya mai da kai sakarai, ya ma ƙarya biyar, wanda zai ma ƙarya bai ganin darajanka. Likathratil kadhibi alaik, saboda yawaita ƙaryan da ya maka. Fa kaifa bil kahin, to ka ɗauki wannan ka gwama kuma da boka wanda yake alladhi yakdhibu mi'ata kadhbatin, zai magana ya ƙarya 100, walaysa khamsu kadhabat, ba fa ƙarya biyar ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarya 100 zai yi, ba biyar ba. To kuma sai ka zauna da wannan? Alaysa haqqu bil mufaraka, irin wannan bokan bai fi cancanta da shi ne za a rabu da shi ba, ai baran baran da shi, wal hadri minhu, kuma a kiyaye shi, wal bu'di an af'alihi, kuma a nisanci ayyukansa. Burhanu kadhibihim. In je da sauri, minti nawa za ku iya ƙara mun? 5 ko 10? 5? To Allah ya ban sa'a. Burhanu kadhibihim, dalilin da ke nuna cewa bokaye maƙaryata ne. Mala ce law kana al-kahinu ya'lamul ghaib, inda a ce boka ya san gaibu, kama yaz'umu, kamar yadda yake ra'ayantawa, lamana anhu shurur, da ba mu ga sharurruka sun same shi ba, da ba mu ga wasu abubuwa na sharri sun same shi ba, annazilatu alaihi, irin wanda muke ganin suna sauka a gare shi, da bai ciwo ba, da ba mu ga kabarin shi ba, da ba za a ga an sun mutu an kai su makabarta ba, ko kuwa? To amma nan na ga bidiyo, boka ne dan tselen kwazazzabi ta fyaɗe shi, gashi a asibiti ana ta kwance guru za a sa drip, ana ta kwance su fatan damisa ne ko me oho, likitoci na dukan fata suna neman jijiya. Ban yar muku da koyo ko? Yawwa. Suna ta dukan fata ana neman jijiya. Na ce o so o kuma haka aka kaya. Yau abin ya kai inda ya kai kenan. Eh, ba magani sai Allah, ƙwarai da gaske. To shine malam ya ce inda a ce gaskiya ne abin da suke ra'ayi ikirari, wallahi da sharri bai shafe su ba irin sharrin da ke sauka a kansu. Walau kana ya'lamul ghaib, inda boka ya san gaibu, zama law kana ya'lama zamana mautihi, da law kana ya'lamul ghaibu, okay, wancan karishe wancan maganan ne, inda a ce ya san gaibu, ai law kana ya'lamul ghaib, inda a ce ya san gaibu, la'alima zamana mautihi, ai da ya san ran da zai mutu ba, kuma da ya sauri ya tuba kan mutuwan ta zo, an kufrihi, daga wannan aikin kafircin da yake yi, bi rabbihi, yan kufrihi bi rabbihi, da kafircin da yake ma ubangijinsa, qabla naz'i ruhihi, gabanin fisga da za fisga na ransa, li'alla yukhallada fin nari, dan gudun ya dawwama a cikin gidan wuta. Gaba ta ƙarshe da za mu tsaya. Wa idza kana al-jinnu alladhina yaz'umuna annahum yamuddunahu bi ilmi al-ghaibi Lam ya'lamu wafata Sulaiman alaihi salam illa ba'da an menene akalat dabbatul ardi min sa'atahu, fa kaifa huwa ya'lamu dhalik? Idza kana aljin, idan har Qur'ani ya gaya mana cewa aljanu alladhina yaz'umuna annahum yamuddunahu, wanda su ne suke taimaka masa, dama da taimakon aljanu suke sihiri ko? To su kansa aljanun, Qur'ani ya ba mu labarin cewa inda a ce su ma sun san gaibu, suna da ilimin gaibu, ai lam ya'lamu wafata Sulaiman, da ba su da ai da a ce sun san gaibu, da sun san cewa Annabi Sulaiman ya rasu, da ba san cewa Annabi Sulaiman ya rasu ba, illa ba da an akalat dabbatul ard, har sai lokacin da dabba tururuwa ta ci min sa'atihi, daga sandansa suka ga ya faɗi. Ai haka Qur'ani ya faɗa. Ya sa Annabi Suleiman ya sa aljanu aiki, ya mutu yana tsaye ya jingina da sanda, ba su san ya mutu ba har sai da gara ta gama cin sandan suka ga ya kishin ya kirfce ya faɗi, sannan suka gane ya rasu. Sai ce to idan su aljanun da boka yake tutiya da su ke taimaka musu, in har su kansu ba su iya sanin Annabi Suleiman ya mutu ba sai da tururuwa ta ci sandansa ya faɗi, to ta ya aka yi har za su iya sanin gaibin da shi suka gaya mishi? A gaban su kiri da muzu kenan ba su gane ba, ina ga kuma a ce shi yanzu sun gaya mai. Fa kaifa huwa ya'lamu dhalik? To shi ta ina ya san haka in su aljanu kansu ba san gaibu ba, shi ta ina ya sani? Qala subhanahu, Allah madaukakin sarki ya faɗa dangane da Annabi Sulaiman a cikin surati Saba'i aya ta 14, ya ce falamma qadaina alaihi al-maut, a yayin da muka kaddara mutuwa ga Annabi Sulaiman, ma dallahum ala mautihi, ba abin da ya nuna ma mala'iku cewa Annabi Sulaiman ɗin nan fa ya rasu, illa dabbatul ardi, face gara, na ce tururuwa ɗazu ko? Face gara ita ce take cin abu ai. Ta'kulu min sa'ata, wanda take ci min sa'atahu, as-sa'atahu a kasa gashi na ya faɗa ce asahu, sandansa da yake jingina da ita. Falamma kharra, a yayin da Annabi Suleiman suka ga ya faɗi, tabayyana tiljin, sai aljanu, sai ta bayyana ga aljanu, allau ya'lamu, tabayyana tiljinnu, sai ya bayyana ga aljanu cewa me Annabi Suleiman ya rasu. Allau kanu ya'lamul ghaiba ma labithu fil azabil muhin, ya bayyana a gare su cewa ai inda a ce sun san gaibu, to da Annabi Suleiman ba su daɗe sun dawwama a cikin wannan azaba mai kaskanci ba na aikin da ya ta sa su, ma'ana da tuni sun watse sun gudu sun kama gabansu. To Allah ya datar da mu. Insha Allah gobe sai mu haɗa da wannan da sauran mu kammala shi, musamman kammala wannan littafin insha Allah ko. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure a ciki, Allah subhanahu wata'ala ya fi mana. Insha Allah za mu kammala wannan littafin gobe Juma'a bi iznillah. Wancan ɗayan littafin kuma Allah za mu fara shi ranar Lahadi ko ranar Litini insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.